Wai da Allah ina da tambaya, 'yan arewa. Wai me yasa a duk lokacin da na sa abu a gaba ina yaƙarsa, a daidai lokacin da nake so 'yan arewa su gane, sai Allah toshe musu ƙwaƙwalwa, kuma sai 'yan kudu su gane? Cikin ikon Allah jama'a, kun ga dai wannan Very Dark Man ne. Gashi nan ya kai zanga-zanga, zanga-zanga ya har gaban babban barikin sojojin sama na Lagos ne ko na Abuja ne, ban sani ba, inda ya gayyaci mutane sama da 500 cikin dare sai gayyaci wannan gurin. Ku dawo maganganuna da nake cewa ku matsalar tsaro kar ku zargi ɗan siyasa, matsalar tsaro kar ku zargi shugaban ƙasa, matsalar tsaro mu zargi sojojin, 'yan daudin sojojin Najeriya. Ihu nake yi da ɗan arewa ya gane. A kullum idan ka shiga comment zaka ji ana cewa ba laifin su ba ne, wai in kiyaye kaina, wai siyasa ake yi. Wai jama'a, wai wani irin hankali ne da mu, tunani ne da mu? Ta ya za a yi a ce akwai sojoji a ƙasa, akwai sojoji a ƙasa, a ce wai ana samun rashin tsaro, ana samun rashin tsaro, kuma wai a ɗauki wannan abun a kai shi kan shugaban ƙasa? Idan ƙasa ta rikice aka rasa gane kanta, soja zai iya karɓan ƙasa ya gyara ƙasa, sannan idan zai mayar da ta mulkin siyasa ne, ya mayar da ta mulkin siyasa. Amma yau arewacin Najeriya ba maganar zunzurutun sojoji. Dalilin lalacewan sojoji aka yi 'yan ƙato da gora, dalilin lalacewan sojoji aka yi 'yan vigilante, dalilin lalacewan sojoji aka yi civil defense. Duk wasu wanda kake ganin kungiyoyi an ba su kaki, an ba su bindiga, wallahi dalilin lalacewan sojoji ne. Idan ƙasa ta cika ƙasa, na rantse da Allah, daga police sai soja, daga migration sai police sai soja. Idan ka ji an ce ga ƙungiya, wa'annan yan kaza ne, wa'annan yan kaza ne, wa'annan yan civil defense ne, an ba su kaki, an ba su bindiga, to daga wannan lokacin sojoji sun riga sun lalace. Yau cikin ikon Allah ihu nake akan matsalar tsaro, kar mu ɗauke ta a kowa, mu danganta ta akan yan daudun sojojin Najeriya wanda suka kasa kare kansu, barantana su kare ƙasarsu, barantana kuma su kare 'yan ƙasa. Cikin ikon Allah ihu muke yi, amma 'yan kudu ba su je Abuja ba, ba su je gidan shugaban ƙasa ba, ba su je wata ma'aikata ba, tare suka je suka tunkari sojoji, suka ce, "Me ya amfaninku? Me ya amfaninku? An ware muku kuɗin tsaro, an siya muku makamai, an ba ku jiragen sama. Me yasa 'yan ta'adda suke da sansani a arewacin Najeriya? Me yasa 'yan Boko Haram suke da ƙarfi? Me yasa 'yan bindiga suke da ƙarfi? Me yasa kidnapper Fulani suke da ƙarfi? Me yasa ta'addanci ya dawo arewacin Najeriya?" Ba fa 'yan arewa bane, ku gane, ba 'yan arewa bane, 'yan kudu ne. Duk masifar da muke ciki bata shafe su ba. Ba su da Boko Haram, ba su da 'yan kidnapping, suna da 'yan kidnapping su ma wani ɓangare wani ɓangare ne. Ba su da 'yan ta'adda, ba a zuwa a gargada su kamar shanu a biya kuɗi, ba a zuwa a tayar da garuruwansu, ba a zuwa a tayar da gidajensu, ba a zuwa a ebi matansu a je ana musu faɗe a gaban bainar jama'a. Babu wannan sai a arewacin Najeriya. Amma a duk lokacin da ka zo ka ce mu fuskanci tsaro, mu daina kallon 'yan siyasa, idan ana maganar ƙasa, ana maganar tsaron ƙasa, ba a maganar ɗan siyasa, 'yan daudin sojojin Najeriya ake kalla, ce mana ake yi ƙarya ne. Cikin ikon Allah ga Very Dark Man nan jiya ya fito yi zanga-zanga. Duk wanda ka je ka duba shafin hisan barka ake yi, ana cewa matsalar tsaro ce. Me yasa Very Dark Man yayi tunanin cewa matsalar tsaro daga sojoji ne? Irin abu ne na yi tunani kenan. Amma mu ake zuwa ana zagi, ana cewa wai ba haka ba ne, ba haka ba ne ba. Ana maganar soja, wa ake maganar wai dan siyasa ne? In ba ma Allah ya haɗa mu da jarababbun masifaffu yan daudin sojoji ba, wanda suka kasa kare ranmu, suka kasa kare ran ƙasa. Ana magana soja ma har wani ɗan ta'adda ya isa ya je ya selfie ko kuma ya yi live ko kuma ya ɗaura wani kuɗi. Wai kun san ma'anar soja? Har gobe muna gaya muku, fita wasu ƙasashen ku ga aikin soja. Amma na Najeriya yan daudu ne da sa hannunsu, da su ake kashe arewacin Najeriya, da su ake kashe, ake kashe, ake kashe, ake kashe yan Najeriya. Yau ga zahiri nan, ga Very Dark Man nan ya je ya tinkari tsaron sojojin Najeriya, yana ikirarin cewa me amfanin ku, ina kuɗin, ina jirgin sama, ina sojojin? Amma mu in muka fito muna magana kuna ganin cewa ƙarya ne. Yanzu gashi nan shi ma ku fito ku zage shi, ku ce matsalar 'yan siyasa ne. Allah ya kyauta. Idan za mu gane, mu gane. Idan za mu mai da hankalinmu akan 'yan daudin sojojin Najeriya, mu mai da hankalinmu akan 'yan daudin sojojin Najeriya, shine kadai za mu samu mafita. Duk wani ɗan gwagwarmaya daina kallon wasu banzaye 'yan siyasa, wani banza shugaban ƙasa, wani banza gwamna, wani banza wani wai ɗan ciyaman, wani banza su Matawalle, su Shehu, su Nuhu Ribadu. Ku zo mu tinkari ginshikin ƙasa, wanda shi bai da oda in dai akan ƙasarsa ne, wanda shi bai da control in dai akan ƙasarsa ne, in dai akan kare ƙasa ne, shi ne soja. Amma mu namu na Najeriya sun zama 'yan daudin sojojin Najeriya. Duk kowa mai da hankalin shi akan sojojin Najeriya, wallahi sai an samu tsaro. In ko ba haka ba, a canja Najeriya, a ƙwace ta a gani, a ba masu kishin ta ka gani. Na rantsa da Allah, wata 3, wata 1 ba za a yi ba sai an samu tsaro. Yanzu ya gashi dan abun kunya, ba 'yan Zamfara ba ne suka yi zanga-zanga.
Ba 'yan Jos ko 'yan Kaduna ko 'yan Kano ko 'yan Zaria bane suka yi zanga-zanga, kuma sannan ba 'yan Maiduguri bane suka yi zanga-zanga, a'a, ɗan kudu ne. Ɗan kudu ma inda babu Boko Haram, abun kunya, gashi ya bugi tsargi, ya je ya tunkari 'yan daudin sojojin Najeriya yana gaya musu magana, kuma ga mabiya a bayansa. Allah ya isa mu 'yan arewa. Na rantse da Allah, ba kwa kishin ƙasar ku, ba kwa kishin yankin ku, ba kwa kishin kanku da kanku. Idan za ku farka, ku farka. Idan ba za ku farka ba, haka za a yi ta mutuwa, kuna ji kuna gani, kuna ɗaura shugaban ƙasa ko kuma gwamna ko kuma Matawalle ko kuma Nuhu Ribadu.